Shugaban Amurka ya ce akwai gagarumin ci gaba a tattaunawa da ƙasar Iran domin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Ƙungiyar tsaron NATO ta kakkaɓo makami mai linzami da ya nufi sararin samaniyar Turkiyya daga ƙasar Iran. Mahara sun hallaka ƙauyawa kimanin 30 a jamhuriyar Nijar. A wannan Litinin shugaba Donald Trump na Amurka ya ce akwai gagarumin ci gaba a tattaunawa da ƙasar Iran domin kawo ƙarshen barazanar da ya yi na lalata kayayyaki masu amfani a Iran da kuma kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa tsakanin Amurka bayan Amurka da Isra'ila sun ƙaddamar da farmaki kan ƙasar Iran da ma iya sake buɗe mashigin ruwan Hormuz. Trump ya ce yanayin da ake ciki na tattaunawa na nuni da cewa yaƙin na shirin kawo ƙarshe. Tun lokacin da yaƙin ya barke ranar 28 ga watan jiya na Fabrairu, kimanin mutane 3,400 suka hallaka, galibi fararen hula, inda Iran take da adadi mafi yawa, yayin da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya da yaƙin ya shafa da masojojin Amurka suke da sauran adadin. A wannan Litinin ƙungiyar tsaro ta NATO ko OTAN ta tabbatar da kakkaɓo makami mai linzami da ya nufi sararin samaniyar ƙasar Turkiyya daga ƙasar Iran, abin da ma'aikatan tsaron ƙasar Turkiyya ta tabbatar. Ƙungiyar tsaron NATO ta ce nasarar da ta samu na kakkaɓo makami mai linzamin na nuni da irin shirin da ƙungiyar ta yi domin kare ƙasashe mambobi daga duk wata barazana. Farashin ɗanyen man fetur ya cara sama sakamakon rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya na yaƙi, saboda ci gaba da rufe mashigin ruwan Hormuz da Iran ta yi. Bayan shugaba kuma Donald Trump a baya-baya sake barazanar lalata kayayyakin man fetur na ƙasar Iran, ga kuma 'yan tawayen Huti na Yemen da ke goyon bayan Iran da suka shiga yaƙin. Farashin kowace gaggan ɗanyen man fetur ta tashi daga kimanin dalar Amurka 107 da senti 71 zuwa dalar Amurka 117 a wannan Litinin. Kana hannun jarin kasuwanni ya faɗi a ƙasashen Turai da Amurka, abin da ke ci gaba da nuna barazanar da duniya ke fuskanta bayan rufe mashigin ruwan Hormuz da Iran ta yi lokacin da aka kai mata farmaki na ƙasashen Amurka da Isra'ila, abin da ya haifar da yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Kuma ta wannan mashigin ruwan ake fitar da kaso 1 bisa 5 na man fetur da ake amfani da shi a duniya da sauran makamashi. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya gana da shugaban gwamnatin wucin gadin ƙasar Syria Ahmed Al-Shara, wanda yake ziyara a ƙasar ta Jamus, inda shugabannin biyu suka tattauna hanyoyin taimakon sake gina ƙasar ta Syria da yaƙi yi wa kace-kace. Sannan Merz ya bayyana fatan cewa cikin shekaru 3 masu zuwa kaso 80 cikin 100 na 'yan Siriya kimanin 900,000 da suka yi gudun hijira zuwa Jamus za su sake komawa gida domin bayar da gudumawar sake gina ƙasar ta Siriya. Wannan ke zama ziyarar Alshara ta farko zuwa Jamus tun bayan faduwar gwamnatin Bashar al-Assad ta Siriya a ƙarshen shekara ta 2024 bayan yaƙin basasa da yi kaca-kaca da ƙasar. Galibin 'yan gudun hijira na Siriya sun shiga Jamus tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2019 lokacin mulkin tsohuwar shugaban gwamnatin Jamus Angela Merkel. Wasu mahara sun hallaka kimanin ƙauyawa 30 a yankin yammacin jamhuriyar Nijar kusa da iyaka da Najeriya. Gwamnan lardin Tawa Kanar Suleiman Ahmadu Musa ya tabbatar da haka a wannan Litinin, inda ya ce lamarin ya faru sakamakon hare-haren na ranar Alhamis da ta gabata. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya rawaito hukumomin jamhuriyar Nijar na cewa maharan sun kwashe dabbobi bayan wannan farmaki. Duk da matakan da hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ke ƙara ɗauka, ana samun hare-hare a sassan ƙasar da ke yankin yammacin Afirka. An tabbatar da mutuwar mutane 73 sakamakon harin 'yan bindiga a wajen haƙar ma'adinai na ƙasar Sudan ta Kudu da ke wajen birnin Juba, fadar gwamnatin ƙasar. Akwai wasu mutanen 25 da suka samu raunuka sakamakon harin. Mataimakin shugaban ƙasar James Wani Igga ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da ya fitar. Yankin da lamarin ya faru an daɗe ana haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Ita dai Sudan ta Kudu da ta sami 'yanci daga ƙasar Sudan a shekara ta 2011 tana sahun gaba na ƙasashe 'yan rabbana ka wadata mu ga tashe-tashen hankula da suka yi katutu wa ƙasar.
Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
To a gaishe ka da labaran duniya, Suleiman Babayo.
DW harkokin yau.
To yayin da yaƙin Gabas ta Tsakiya ke ci gaba da wakana tsakanin ƙawancin Amurka da Isra'ila da Iran, Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa kan yadda yaƙin ya ɓanna a Labanan. Za ku je da al'ummar Hausawa suka gudanar da hidindimin ƙaramar sallah a Amurka. Muna tafi da shirin labarin wasanni da kuma ji ka ƙaru. To amma bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice. Bangaren jam'iyyar PDP tsakin ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a Najeriya ya samu tagomashi a babban taron da ya gudanar Abuja, inda wasu jigajigan jam'iyyar da suka daɗe suna jayayya da shi suka halarci taron a cikin wani yanayi mai kama da miƙa wuya. Shin ko wannan na nuna kama hanyar kawo ƙarshen rikicin jam'iyyar? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da rahoto a kai.
Wannan ne dai karan farko da wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar adawa ta PDP da suka kwashe kusan shekaru 3 suna jayayya da halincin ɓangaren jam'iyyar da ke samun goyon bayan ministan Abuja Nyesom Wike suka fara miƙa kai a kan lamarin, inda jigajigai irin su tsofaffin gwamnonin jihohin Jigawa da Kaduna Sule Lamido da Ahmed Makarfi da ma tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Bukola Saraki, wanda shine ma ke jagorantar kwamitin sulhu na jam'iyyar ta PDP, suka halarci babban taron ɓangaren PDP da ke samun goyon bayan Nyesom Wike a taron da suka yi a Abuja tare da zaɓen sabbin shugabanni. Ga Honorable Dahir Yabo, jigo a jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, ya bayyana man cewa
Mutane da yawa suna ɗare-ɗare, suna ganin kamar jam'iyyar ta samu matsala, amma yau ɗin nan ta bayyana ga kowa babu wata jam'iyya. Saboda haka shi yasa ni ce maka mu ƙofar PDP buɗe take. Wanda ka tsammanin wani ya hita da wanda ya hita da wanda annan da kowa za mu game mu zama abu guda, so za mu yi ta guda.
Kaiwa ga wannan mataki inda ɓangaren Wike na jam'iyyar PDP ya amincewa shugabanninta na riko su zarce a kan mulki ya sanya ministan Abuja Nyesom Wike murna da ma bugun ƙirji cewa jam'iyyar PDP ta fara dawowa daram. Sanata Bukola Saraki na cikin waɗanda suka miƙa kai. Ko me ya ɗauki hankalinsu suka janye adawar da suke yi da ɓangaren Wike a jam'iyyar ta PDP?
Our mission is to ensure that we create a platform on PDP.
Ya ce manufarmu ita ce mu samar da wata dama a jam'iyyar PDP ga waɗanda suke son yin takara a shekara ta 2027. Kafin mu yi haka sai mun tabbatar da cewa muna da halacci na hukuma. Muna farin ciki a karo na biyu mun samu wannan halacci ta hanyar samun jami'an hukumar zaɓe, wanda muhimmi ne a wannan aikin da muke yi.
Of the INEC, which is key in this process.
Miƙa kai ko kuwa mai da faɗan ya zama wasa wani lamari ne da ya nuna sauyin tafiya a tsakanin ɓangarorin jam'iyyar ta PDP da har yanzu suna da shari'a a kotu. Ɓangaren Wike dai ya yi tsayuwar gwamin jaki, ƙafarsa ɗaya a jam'iyyar APC mai mulki. Wannan ya jefa jam'iyyar cikin hali na rashin tabbas da rage mata tasiri a fagen siyasar Najeriya, inda gwamnoni da yawa suka fice. Ko wannan taruwar da suka yi a ƙarƙashin lemar PDP zai iya tasiri wajen kawo ƙarshen rikicin cikin gida a jam'iyyar? Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya.
Ba shakka shigan wato Bukola Saraki da Sule Lamido zai canza rigingimu da muke gani a jam'iyyar PDP ɗin, saboda ai a baya ɗin in ka lura, musamman shi Bukola Saraki bai ma danganta kansa da kowace ɓangare na kungiyoyi na jam'iyyar PDP da suke faɗa ba. Mutane kamar su Sule Lamido, wanda an san shi a tarihance kuma mutum ne wanda yake a kullum kai magana da shi zai gwada maka cewa shi ba zai bar jam'iyyar PDP ba, kuma ya tabbatar wa mutane hakan, shi ba mutum ne wanda yake da tsalle-tsalle ba.
To sai dai da alamun taron jam'iyyar da zaɓen shugabannin ta bisa halaccin da kotu ta basu ya bar baya da ƙura, domin akwai sauran 'ya'yan jam'iyyar da suka ja daga suna jiran sakamakon shari'ar da suka kai, ko da yake lokaci na neman ya ƙure masu saboda wa'adin da hukumar zaɓe ta baiwa jam'iyyun siyasun Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Ta wannan lokaci dai da ake ciki a Najeriya na kama da alamun kaɗa gangar siyasar tunkarar babban zaɓen baɗi.
Wannan ta sa na tuntuɓi masanin kimiyyar siyasa Farfesa Abubakar Umar Kari, wanda ya nuna kokanto kan haɗin kan da PDP ta samu tsakanin masu sukar juna a baya. Yana mai cewa da sauran rina a kaba.
Akwai ɗaura kai kuma akwai ma abin mamaki, musamman ma idan aka yi maganar su da Lami, wanda a baya ya yi ta caccakan Wike, ya yi ta cewa Wike shine matsalar PDP, kuma kamata a ce an ɗau matakin ladabtarwa a kansa. To amma kuma sai sannan a hankali ake ga cewa yana ƙara kusantarsa. To amma kuma a siyasa a zahiri shine babu wani abin mamaki, wanda yake fuskantar yamma yau a gobe zai iya fuskantar gabas. Ya shi Sule Lamido yana da dalilan da yake ya sa ya canza ra'ayinsa da kuma matsayinsa a kan su Wike, yadda yake dai a ganinsa shi wannan abu shine daidai. Tunda ya ce wai ai doka da kuma hukumomi sun ce wannan ɓangare na Wike shine na hakika.
Wato kamar magana nan da 'yan siyasa ke cewa babu masoyi na dindindin babu maki na dindindin a siyasa kenan.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai irin abubuwan da Sule Lamido ya ta faɗa game da Wike kafin zuwa yanzu, babu wani wanda zai yi tunanin cewa za su zauna a ƙarƙashin rumfa ɗaya.
To yanzu da wannan jigajigan jam'iyyar PDP suka koma suka haɗe wuri guda, ya kake ganin makomarta a fagen siyasar 2027?
To gaskiya har yanzu makomarta akwai babbar ayar tambaya, tunda ai ɓangare ne kawai, ai su ɓangare ne ɗaya. Akwai ɗaya ɓangaren kuma su ma suna da ƙarfi ƙwarai da gaske. Wasu ma za su ce ɗaya ɓangaren in dai ta wurin jama'a ne sun fi ƙarfi. Kuma ko ba komai sun ce su ɓangare ne waɗanda suke son iyocin jam'iyyar PDP din, tunda su waɗannan an riga an shafa masa bakin fenti cewa suna yi wa APC ne aiki.
La'akari da dambarwar siyasar PDP wadda har ta sa ake ganin kamar shi ministan Abuja Wike ya yi wa wasu hayaƙi da na kogo, sun koma sun haɗe a jam'iyyar haɗaka ta ADC, wadda yanzu haka dai manyan jigajigan 'yan siyasar Najeriya su ma suka haɗe a cikinta. Ina makomata a zaɓen 2027, la'akari da cewa duk ana zargin mabukata ne kawai na kujera?
Jam'iyyar PDP daman mu abin da muke ganin cewa abin da ake so a yi shine a raunana ta ta yadda ba za ta iya kai labari ba, ba za ta yanka ta zuwa a zaɓe na gaba. Su kuma waɗanda suka barta suka koma jam'iyyar ADC, babu adalci kuma ba ma daidai ba ne a cewa sun yi haka ne kawai saboda suna son shugabanci ko kuma suna son mulki. Ni na ga sun yi haka ne saboda sun karanci wace makama ake so jam'iyyar PDP din a ta samu. Shi yasa da suka ga cewa wannan makama ba za ta yi musu kyau ba, suka nemi wani zaɓi. Kuma daman siyasa zaɓi ne. To saboda haka zai yi wuya ka ce abin da suke ba daidai ba ne. Domin a duk abin da suka ce zai faru a PDP din ya faru. Sai dai kawai za a ce ita jam'iyyar ADC din da suka koma ita ma tana da matsalolinta. Kuma babba a ciki shine cewa koma za su iya haɗa kansu a yi tafiya tare, musamman abubuwan da za su biyo bayan zaɓukan fidda gani da za su yi. Tunda kusan akwai mutum huɗu ko biyar a cikinsu, burinsu ɗaya, muradinsu ɗaya, kuma babu wani a cikinsu wanda zuwa yanzu yake so ya janye wa wani.
To Farfesa, duk da cewa jam'iyya mai mulki ta APC ita ma akwai nata matsalolin, musamman ma ganin cewa ta tara dukan gwamnonin Najeriya a cikinta. Kana ganin talakawa za su amince da ita su ƙara bata ƙuri'a?
To in dai an bi tarihin siyasar Najeriya, tururuwa da hamshakai da manyan 'yan siyasa irin gwamnoni suke yi ba lallai ba ne ya haifa wa jam'iyya ɗa mai ido. Zaben 2015 kusan gwamnoni 30 ko 31 cikin 36 ai duk sun koma jam'iyyar PDP, amma kuma aka yi mummunan kada ita. Kuma ai kayi maganar talakawa, kuma su ne masu kada ƙuri'a. Gwamnoni suna da madafan iko a hannunsu, amma ba za su iya tilastawa talakawa ko kuma su yi musu zaɓi ba. Zaɓuɓɓukan 2027 za zama masu sha'awa ƙwarai da gaske. Zai zama kaman wata kokowa ne kuma gwagwarmaya tsakanin hamshakan 'yan siyasa da kuma talakawa masu zaɓe.
Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin siyasa a tarayyar Najeriya, kuma da shi ne muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta kaddamar da fara rajistar sabon katin shaidar zama ɗan ƙasa ga al'ummarta. Matakin da ta ce zai taimaka gaya wajen daƙile matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar. Lamarin da ya ƙasar ke maraba da shi. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu na jihar Tawa, Iso Mamman.
In ka zo wurin iko ƙasashen waje, kowa ba da karta zamani. Mu idan mun ka hiddo karta kamar wanda hiddo littahi.
Ba kai tsaye ba ne za a kece wancan tsohon kati a yi ma sabuwa, amma in ta mutu in ka kawo sai a jaye ta a yi mata zamani.
Wasu kenan daga cikin ƙasa da ke bayani dangane da sabuwar katin zama ɗan ƙasa da gwamnatin ta shigo da ita. Wannan dai ba shine karo na farko ba da aka soma yin sabuwar katin irin ta zamani a ƙasar. Ko a shekara 2005 a lokacin mulkin Tanja Mamadu, Bankin Duniya ta ɗauki ɗawainiyar sake katin ya zuwa ta zamani a wani matakin gwaji, sai dai kuma aka tsaye da shirin akan wasu dalilai. A ƙarshen makon jiya ne shugaban mulkin sojin Janar Abdurrahman Tchiani ya kaddamar da sabuwar katin ta zamani daidai da sauran ƙasashen Mali da Burkina Faso a wani matakin sarrafa katin da sunan ƙungiyarsu ta IAS. To ko me ke manufar wannan shirin? Nuruddin Ibrahim na wata tsangaya a nan Tawa da ke zaman malamin koyar da zamantakewa na cewa.
Wannan kati muna mahimmanci sosai, musamman abin da ya shahi yaƙi da ta'addanci wanda ya haddabi wanga yanki na Sahel, tunda duk wani bayanai wanda sun shahi dai mazamni na ƙasa suna cikin wannan kati.
To me ke bambancin ita wannan katin da kuma waccan?
Ita dai waccan abu ne kama takarda ce haka wadda tana da illa, ita kuma wannan ga yadda ake sarrafa ta tana da inganci, tana da ƙwarko, kuma ga ta tana aiki da na'ura ne.
A 'yan shekarun baya bayan nan dai ƙungiyoyin fararen fula da dama ne suka soma daga murya akan buƙatar sake katin da ake ganin ta sabawa yanayin da ake ciki na zamani. Kamar Lawali Muhammad Salisu, magatakardar wata ƙungiyar kwadago ce, na daga cikin waɗanda suka yi fafatakar ganin an kai ga wannan sauyin.
Wannan ne sabuwar kati, ita ce ta zamani, ita ce kowa ke yi. Ai mutane suna yau suna gani. Kenan mu yi na'am da wannan sabuwar kati. Sannan ba kai tsaye ba ne za a kece wancan tsohon kati a yi ma sabuwa, amma in ta mutu in ka kawo sai a jaye ta a yi mata zamani. Wanda kuma yanzu ne zashi kenan shi sai a fara da shi, ta zamani ce za a yi. Ita kati kamar passport ne kenan, tana da lokaci wanda aka ebe mata, in ya wuce adadi sai ka je ka saki.
An dai so mu kaddamar da wannan shirin ne a birnin Yamai, kamun daga bisani a shimfiɗa shirin a dukkan faɗin ƙasar nan ba da jimawa ba. Tuni kuma 'yan ƙasa, musamman masu shige da fice, suka soma bayyana gamsuwarsu da wannan shirin, irin su Hashim Muhammadu, wani mai yawan shige da fice a ƙasashen waje.
Ƙasashen Afirka sun daɗe da shiga zamani. Don kartakinmu mutum in ka zo wurin iko ƙasashen waje kowa ba da karta ta zamani. Mu idan mun ka hiddo karta kamar wanda hiddo littahi, ci gaba ne na ɗan ƙasa.
Kasancewar wannan matakin na zaman wani sabon sauyi a fannin diplomasiya, to ko ƙasar za ta sanar da sauran ƙasashen duniya canjin da ta kawo ga katinta ta zama ɗan ƙasa? Nuruddin Ibrahim ya ƙara ba da haske.
To lalle ƙasa tana shaida ma ƙasashe makwabta ko wasu ƙungiyoyi na duniya idan an sake kati zama ɗan ƙasa ko kuma na zama yanki saboda shiga da fice na jama'a. Kaga idan an shaida musu to za su san kenan wancan tsohon kati ya bar aiki, ga sabo kuma ga yanda yake.
Bukatar sabunta katin ta hanyar zamani na daga cikin muradun da 'yan ƙasar suka gabatar a yayin zaman babban taron ƙasa, wanda kuma za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai ƙasar Amurka, inda wani ɓangare na sake jaddada muhimmancin haɗin kai, zumunci da makula da addini a tsakanin al'ummar da ke magana da harshen Hausa mazauna Amurka. Al'ummar sun shirya taron shekara na 'yan asalin arewacin Najeriya a birnin Washington, wanda ya samu halartar mazauna Amurkan. Ga wakilin Kabir Isa Jikamshi da ci gaban labarin.
A ƙarƙashin babbar ƙungiyar masu magana da harshen Hausa mazauna Amurka da ake kira Dangi USA, ɗaruruwan jama'a daga jihohi daban-daban sun haɗu, inda iyaye da 'ya'ya suka sada zumunta, aka tuna al'adu, sannan aka yi nasiha wa juna, musamman ga matasa waɗanda su ne ƙashin bayan taron na bana. Babban mai jawabi a taron, likita Farfesa Mustapha Mandir Mustapha, ya yi tuni sosai game da mahimmancin ƙarfafa juna, kiyaye doka da baiwa 'ya'yanmu ilimin addini da na boko.
Dole mu nuna musu misalanmu na cewa kamar ni misali da da yawa daga cikin mu harkar ilimi da karatu ta kawo mu nan, kuma muna so ya zama cewa na bayan mu ma sun tsaya akan harkar karatu.
Shi kuwa mai shirin kan lamarin ƙasa da ƙasa, Dr. Muhammad Kabir Hassan, ya yi dogon jawabi ne game da tarihin arewacin Najeriya da irin tagomashin da yankin ya yi, amma kuma daga bisani matsaloli na rashin shugabanci mai kyau da sakaci suka sa aka shiga mawacin halin da kusan kowa ake jin jiki a yanzu.
Mu da aka Allah ya kawo mu nan, mu ne watakila in mun yi aiki sosai za mu dawo watakila tudun tsiran su.
Malam Bahar Nasiru Mai Wada kusan shine Bahaushe na farko da ya shiga aikin ɗan sanda a nan yankin Washington. Ya ce alal misali, ko bayan mutunci da girmawa da ake yi wa 'yan sanda Amurka, hukuma za ta kuma biya wa mutum kuɗin karatu har zuwa jami'a kyauta.
Kaga wannan ya ɗauke ma iyayensu nauyin, kuma yaro idan ya taso ba wai dole sai ya gama rayuwar shi ba ga ɗan sanda. Zuwa lokacin da zai gama university sai ya nemi wani aiki, duk inda ya je za a bashi muhimmanci.
An baje kolin kayan gargajiya, abinci iri-iri da shiga ko fitowa ta Fulani, Hausawa, Kanuri.